Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Ɗan Bilki Kwamanda ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta haɗa shi da jami'an tsaro kuma Allah ya bashi kariya.
Kuma Allah ya bani kariya, sannan gwamnatin tarayya ta haɗa ni da security.
Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Ɗan Bilki Kwamanda ya bayyana cewa an haɗa shi da jami'an tsaro domin su kare shi. Dan siyasar ya bayyana hakan ne a wani bidiyon da Sa Jalal Falal ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, wadda an ga Ɗan Bilki Kwamandan yana bayyana irin cin mutuncinsa da aka yi ta wayar tarho. A bidiyon, Ɗan Bilki Kwamanda ya sake jaddada cewa gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani baya jurin adawa saboda ba cikakken ɗan siyasa ba ne. Ɗan Bilki ya bayyana cewa Allah ya bashi kariya, sannan gwamnatin tarayya ta bashi security, tare da tabbatar da cewa waɗanda suka yi masa wannan aika-aika za su shiga hannu. Mawallafin bidiyon, wadda daga Kaduna yake da kuma a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria ya yi karatu, kamar yadda ya rubuta a shafinsa na sada zumuntan, bai bayyana da waye Ɗan Bilki Kwamanda yake waya ba, amma ga dukan alamu Sajalal masoyi ko na kusa ne da Sanatan Kaduna ta Tsakiya Honorable Lawal Adamu Usman, wadda aka fi sani da Mustala daga jam'iyyar PDP, watakila da Mustala yake waya.
Kuma sun yi biye-biye don su same ni, wai sai yanzu suka kama ni. Suna zuwa suka sa min handcuff. Bayan sun sa min handcuff, sannan suka ce wai me isa nake zagin gwamnan Kaduna? Na ce ni ban zagi gwamnan Kaduna ba. To daga ƙarshe dai suka ringa duka na, suka ringa duka, suka ja ni can wajen Life Camp, suka doke ni, suka ci mutunci na, ga handcuff a hannuna da sauransu. To amma maganar da gwamnatin jihar Kaduna take yi zancen banza ne, zancen wofi wanda yake fitowa daga bakin mutanen banza. Shi gwamnan ice ba da shi ba ne, ba shi yasa ba, ƙarya ne, domin waɗanda suka yi mun sai da suka yi wa gidan gwamnan magana, suka ce suna so za su haɗa ni da gwamna. Na ce ba na buƙatar su haɗa ni da gwamna. Kuma gashi ga maganar su komai da komai. Don haka gwamna ba ni kaɗai isa aka yi wa ba, akwai wata yarinya ita ma 'yar adawa sai da isa aka yi mata a Kaduna. Sannan kuma akwai wani ma a Kaduna, saboda shi gwamna gaba ɗaya bai jura adawa ba, saboda ba ɗan siyasa ba ne, kuma ba mutum ne wanda isan mutuncin al'umma ba. Gani yake mulkin nan da ya samu kamar zai tabbata. Shi yasa kowa yi magana wai sai a ce ba za ka faɗi laifinsa ba. Kuma demokuraɗiyya ba ta gaji haka ba. Demokuraɗiyya a ko'ina a duniya, tsarin mulkin ƙasa ya ba mutum dama ya faɗi albarkacin bakinsa. To amma shi gwamnan Kaduna Uba Sani mutum ne ɗan kama karya a demokuraɗiyya, kuma mutum ne wannan ita da watan 'yan ta'addan siyasa uwa inda yake shugabansu na ta'addanci na siyasa. Wannan shine magana ta gaskiya, kuma zancen banza yake. Kwamanda ba zai fasa yi masa adawa ba. Ni ba ƙaramin ɗan siyasa ba ne. Na farko dai ni jikan NEPU ne kuma ɗan PRP. To wa zai gaya mun gwagwarmaya? Babu gudu babu ja da baya. Adawa ma yanzu ya gani gangar jikin tana baya. A matsayina na ɗan jam'iyyar APC kuma shugaban Arewa Media Group na Northern State, ko ina ina da coordinator, kuma a matsayina na ɗan Arewa zan iya shiga siyasar dukkan waɗannan jihohin na Northwest guda bakwai gaba ɗaya. Don haka ɓangare na ne, ina da hurumi a Kaduna in gaba daidai ba in tsawatar ko kuma in faɗa wa mutane. Idan ana cutar mutane a siyasa zan fito na faɗa. Don haka ni ɗan Northwest ne. Don haka ba wai don yana gwamna a Kaduna ba, ai akwai waɗanda yake suna zuwa da Kaduna su yi adawa a wani waje. Don haka ba kai na farau ba, kuma yanzu ya fara ganin adawa. 100% na yi imani daga ɓangaren gwamnan jihar Kaduna ne, domin abin da isa kafin wannan ta faru, kamar satin da ya wuce, an sanar mun cewa suna nema na don su ci mun mutunci. Don haka ni na san daga wajensa ne, kuma maganar da na faru magana ce ta siyasa kawai. Mutum ne wannan ike baya wa mutanen Kaduna adalci. Gwamnatinsa gaba ɗaya gwamnati ce ta 'yan uwa da sirikai. Sannan bayan haka bai taɓa cancel meeting ba sai da ne magana tun yau shekara guda.
Sannan bayan haka kwamishinoninsa ba su isa su yi wata magana ba. Haka kuma watan 'yan majalisa su ma sun zama kyanwan lami, ba cizo babu yakushi. Kuma hatta sakataren gwamnatinsa da chief of staff ɗinsa, za ka ga cewa babu wanda ike magana, sai dai wani wanda ake ce masa kafi gwamna, shine kaɗai a gabansa, amma in ba haka ba, ba sauraron kowa. Don haka magana ce da na faɗa ta gaskiya kuma ta faru. Idan ƙarya ne, sai su fito su ƙaryata ni, amma ba ya sa a zo a yi attacking ɗina a za a ce za a kashe ni ba. Ai so mun taɓa ne, amma ina gaya maka akwai mataki yanzu da gwamnatin tarayya ta ɗauka a kaina. Don haka dukkansu waɗanda kake tunanin sun yi wani abin za su shigo hannu, kuma Allah ya bani kariya, sannan gwamnatin tarayya ta haɗa ni da security. Da jami'an tsaro da kuma waɗanda suke 'yan bana bakwan siyasar gwamnan Kaduna. Shine suka ce idan ban daina maganar gwamnan Kaduna ba, za su komo kuma za su kama ni, zan ga abin da zai faru a gare ni, kuma sai dai i faru a kansu da yadda Allah, amma ni ba zai sake faruwa a gare ni ba. Amin, na gode, na gode.
Fitaccen ɗan siyasan a jam'iyyar APC Abdulmajid Ɗan Bilki Kwamanda ya bayyana cewa cin zarafi da aka yi masa ba zai sa ya daina faɗin gaskiya ba, musamman ga 'yan jam'iyyarsa. Ɗan Bilki Kwamanda ya kuma karyata gwamnatin Kaduna da ke nesanta gwamna Uba Sani da wani bidiyon cin zarafi da aka yi masa da aka yi wa ɗan siyasan kan sukar gwamnan. A hiran da ya yi da Aminiya kan lamarin, Ɗan Bilki Kwamanda ya ce, "Ina nan ba zan canja ba, wannan abin da ya faru da ni wallahi kamar allura aka mini." Ya ci gaba da cewa ko kafin a yi masa wannan aika-aika sama da mako guda an sanar da ni mutanen gwamnati na nema na su ci mutunci na, ni ne na uku da suka yi wa haka, in ji Ɗan Bilki Kwamanda. Ya ci gaba da cewa a matsayina na wadda ya tallata Uba Sani da jam'iyyar APC da sauran 'yan takara har suka kafa gwamnati a matakai daban-daban, yana da haƙƙi ya yi musu gyara duk inda ya ga aka yi kuskure. A wani bidiyo da ya kara ɗaya shafukan sada zumunta, wasu sun tsare ɗan siyasan cikin dare da anko a hannunsa, inda suka ringa hattaransa suna masa bulala saboda a cewar su ya zagi gwamnan Kaduna. Gwamnatin sojin Nijar ta sanar da rage farashin man fetur a faɗin ƙasar. Gwamnatin ta rage farashin man fetur ne na ƙasa daga sefa 540 zuwa sefa 499. Hakan ma an rage farashin dizal zuwa sefa 618 daga sefa 668. Gwamnatin ƙasar ta ce matakin zai soma aiki ne daga ranar 23 ga watan Yuli. Gwamnatin sojin Nijar ta ce manufar rage farashin shine rage wa 'yan ƙasa raɗaɗi, musamman samun sauƙi kan farashin sufuri da na kayayyakin masarufi na yau da kullum. Sai dai masu nazari kan al'amuran yau da kullum na ganin ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki na tabbatar da ganin 'yan kasuwa a ƙasar sun sauko da farashin kayayyaki. Toma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.